Ina mai tabbatar maka da cewa na karɓi soyayyarka hannu biyu, amma da wani sharaɗi.
To sharaɗi in dai ba cewa za an fasa sona ba, ai ba jidali ba ne. Faɗi ko menene, in Allah da ni kuma na miki alƙawari.
Wato ni mace ce mai kishi. Ina da zafin kishi. Kawar gani na wata shiru-shiru nan su bismi da ni. Wallahi ina da kishi akan abin da nake so. Don haka kaman alkawari ba za ka ƙara min kishiya ba, ni da kai matuƙa raba.
Zuwaira, ni na zaci ma wani gagarumin abu zaki faɗa. In dai dan wannan ne, ai an wuce gurin. Ke fa end of discussion ce ke. To ina da ke kuma me kuma zan tafi lalibi. Na yi alkawari in dai dan wannan ne.
Da gaske kake?
Haba Zuwaire. Zuwaire, to menene kuma wannan kake ma damu a kansa? Haba Zuwaire. Zuwaire ya yar zuwai zuwaire, are are yanayin kina zamowa shauƙi ga mai gida.
Kai.
Ka ji matsala ta.
To, kamar yadda ka faɗa, ka kai ka tafi babban kuskure, saboda kai daɗin soyayya ya ɗebe ka, ka je ka kulla kanka, kuma gashi yanzu zance ya canja.
Gaskiya laifi na ne. Amma dai abun kuma da nake shirin yi shi ma bai saba shari'a ba. Rashin sani ne yasa haka.
Gaskiya ne. To, a dai ba abun a hankali har a ga Allah ya kawo ƙarshen abu. Shi ne abin da ya kamata.
Allah ya dace
Amin amin. Ai kawai mu je kawai.
Wallahi kai ki saki ki yadda aka miki kishiya cikin gidan nan. Haba, kalli gida aljannar duniya, ki bari wata ta shigo. Kai ki yadda wallahi.
Haba Salma, ya da hankalinki za ki dinga faɗa irin wannan magana? Kina nema ki ja da abin da Allah ya halatta. Ai duk matar da ta ce mijinta ba zai mata kishiya ba, ta yaudari kanta. Sai dai idan ba shi da dama.
Kina bani mamaki wallahi. Sai ka ce ba ya mace ba, ke baki da kishi ne?
Babu macen da ba ta da kishi, amma ana kishi ne na hankali. Kai kishi akan abin da ya halatta shine kishi, ba kai kishi akan abin da baka da iko ba.
Kin ga ƙawata, in kika daka ta waccan, wallahi za ta kai ki ta baro ki. Ni dai shawara nake baki. Kin ji ko?
Wannan gaskiya ne.
Zuwaira, wallahi abin da Salima take gaya miki ba gaskiya ba ne ba, za ta kai ki ta baro ki. Ki rungumi kaddara, me da kishiya, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Addu'a. Kina nufin yin addu'a kan zuwan kishiya?
Ƙwarai kuwa, kar ki dakata abin da Salima take gaya miki. Ke Salima, ki ji tsoron Allah. Ta nake a gidan ku matan babanki huɗu? Har da mamanki ita ce uwar gida, ita me yasa bata ce ba za a yi mata kishiya ba? Ki ji tsoron Allah ki gaya mata gaskiya.
Kin ga Fauziya, abin da kike fa yana nema ya zama renin hankali. Ina ruwanki da gidanmu? Su na da ne, mu kuma na yanzu ne, saboda haka mun ba za mu biyo al'adun da ba, kin gane?
Kinga. Fauziya, na lura da ke ba ƙaurar arziki ba ne. Tunda kishiyan nan kina so, ko ni zan iya kayan akwatin nan, zan iya kayan laifin nan, a kawo miki ita, tashi ki tafi.
To, duk abin da kika yi min ni na ji, amma ki sani daga ƙin gaskiya su yi ɓata.
Idan mun ɓace kake ba da cigiyan mu, kar ki je neman mu sai me? Ki tafi. Irin kuma wa ya kai ku? Inda ke za a wa kishiyan waye ba zai ji ba. Ki ji mun irin wannan shawara.
Ai ta cika shishi.
Wannan ƙauna ce?
Ni na ga ƙoƙarin ki ma da kike kula ta.
Aminiya ta shi yasa nake son ki.
Sai ma ranar za ta ci mutuncinta.
Wa?
Kishiyar.
Ta zo? Wannan nan!
Hajiya, kin ji abin da yake faruwa.
To a gaskiya da magana aure ba za a bar shi ba. Saboda bai kamata mu zama ƙananan mutane ba. Tunda an riga an sa rana, kaga bai kamata a yi magana biyu ba.
To yanzu Hajiya, me abin yi?
Abin yi addu'a za ka je ka yi, ni ma sai in taya ka da addu'a, kuma sannan ka ƙoƙari ka fahimtar matarka.
Hajiya, in dai akan magana kishiya ne, to fa ba za ta taɓa fahimta ba. In dai aka zo fagen kishi to ba ta gane komai, sun bukumun take koma, ba ta ji ba ta gani, ba za ta fahimta ba. Ba ni da wata kalma da kike tunanin ana gaya wa mutum ya fahimci abu, ita da za a gaya mata ta gane ta, ba za a samu wannan ba gaskiya.
Ya kake irin wannan magana? Kai da gidanka? A ce ba za ka iya tafiyar da abubuwa ba? Ya kamata ka je ka yi addu'a. In ya so ni kuma sai in taya ka da addu'a. Allah ya za a mana abin da ya fi alheri. Na rasa abin da ke damun matan yanzu.
Sun ɗauki harkar kishi kamar wani abu a rayuwarsu. Mu lokacin mu ba haka muke yi ba. Kishiya mun ɗauke ta 'yar uwa ko ƙawa ma muka ɗauki kishiya.
Ai banda dai matan yanzu. Gaskiya su kam lamarin su sai dai addu'a kawai.
Allah ya kyauta.
Shikenan. Ji zan wuce kasuwa. Zuwaira, ba ki duba dare dare kina har yanzu ki shigo kin kwanta bacci ba. Ki tashi ki koma ciki dan Allah.
An ƙi a koma ciki. Na ce an ƙi a koma ciki. Kai za ka gaya min dare yayi, ban san dare yayi ba. To gaya min dare yayi, ban san dare yayi.
Zuwaira, ba na jin daɗi. Dan Allah ki dinga shafa zuciyarki ruwan sanyi. Ki riƙa karɓar al'amarin nan a yanda suka zo. Amma ina amfanin haka tun ɗazun ina ta kira ki shigo ki shigo kin ki shigowa.
Wai haba da Allah ka dakata mana, ka saurara min mana. Bana haƙurin da naka nike amfani, nike rayuwa. Inda bana haƙuri da ba daɗe da ɗaukar gawa ta a cikin gidan nan ba. Ai da na mutu da yanzu ma an manta da ni, an kai ni an dawo. Zaka ce mun ta haƙuri irin abubuwan da kake mun ina shanyewa ina haƙuri. In bana haƙuri da yanzu ban abin nan ba, zaka ce mun wani haƙuri, in yi haƙuri.
Zuwaira, ko da kina da hujjar da kike dogaro da ita, na san ina yana kuskura, to amma kaddara ta rayuwa ta zo wa abin da yake na halali ba na haramun ba, a dinga daurewa, a yi haƙuri, a karɓi al'amarin nan yanda ya zo. Ya kamata ki gane fa, babba zan juya miki baya ba fa, ina tare da ke. Yakubu ne fa, ni ne fa Yakubun ki fa, masoyin ki.
Yakubu kuwa na sani, kai ne Yakubu, sai me? Na sani. Ka tashi ka tafi. Ba na son ganin ka. Don wallahi zan iya aikata maka, zan yi maka aika aika in baka tashi ba. Wallahi zan aikata maka. Ka san Allah? Wallahi zan aikata maka.
Ya isa. Zan shiga ciki. Kullewa ma zan yi. Alaba alheri sai da safe.
Ka kulle kar Allah saka buɗe. Aikata maka yanzun nan kuwa.
Me yake faruwa ne, Zuwaira?
Umma, me kika gani?
Haba. Gaba ɗaya kin canza kamar ba ke ba. Ga dukkan alama akwai abin da kika sa a ranki wanda yake damun ki.
Ba komai Umma wallahi.
Akwai. To bari ki je in gaya miki, amma ba za ki gaya min ba. Na riga na san komai. Domin mijinki ya je har gida ya same ni. Ya gaya min zance dai na kishiya ne kika sa a ranki. Banda shashanci? Yanzu ke ba a aure ya auro ki? Ki hana shi yin aure, haka ake yi? Aure dai kishiya dai ki hana kanki zaman lafiya, ki hana shi zaman lafiya, haka ake yi?
Haba Umma. Ke da za a ce Umma kin taya ni jimamin wannan abun, a ce Umma ke ce za ki ce mu kuma, haba Umma.
In taya ki? In taya ki in zo in yi faɗa kenan in ce kada ya aure? To bari ki ji in gaya miki, ni ba zan taya shi ba, zan taya ki ba, ba zan ce kada ya aure ba. Aure in mata 10 ake yi bayan ke ya auro 9. Kasancewar mata 4 ake yi, to na bashi daman ya auro mata 3 in yana da hali. Ke kuma bari ki ji in gaya miki, daga yau zuwa na gidan nan shine na ƙarshe. Kar ki sake in sake jin wani labari ya sake zuwa ya gaya min ya ce ga abin da kika ga abin da kika, in na sake zuwa gidan nan ranki sai ya ɓaci.
Insha Allah ba za a ƙara ba.
In dai ba za ki ƙara ɗin ba, na yarda, shi kenan ya wuce.
Don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Duk abin da kake so wallahi zan dinga yi a cikin gidan nan. Wannan ma ba sai ka sa ni ba, wallahi zan dinga yi. Ka janye maganan yi min kishiyar nan, don Allah ka yi haƙuri. In ma wani abin nake maka wallahi zan gyara.
Ki haƙuri Zuwaira. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Na sha gaya miki, ba wai zan yi auren nan ne saboda in munana miki ba, ko wata mummunar manufa. Kaddarar dai da na ambata miki tun a farko ita ce ta kaddara za a yi auren nan.
Yanzu kana nufin ba za ka janye maganan nan ba?
Zuwaira, ban san me zan ce da ke ba dangane da maganan nan.
Kana nufin ba za ka janye maganan ba? Shikenan. Yanzu ka zaɓa kuma ko ita.
Ba zaɓa zan yi ba. Dukkan ku ina son ku kuma ina son zama da ku, ba wadda zan rabu da ita.
Haka za ka gaya mun? To na ji. Na ce na ji. Na bar maka. Na bar mata. Na haƙura. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Zuwaira, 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 Zuwaira.
Ka gafara mun a hanya.
Ki je na.
Na ce ka matsa mun a hanya.
Saboda me to zan matsa?
Saboda ba na son zama da kai, na gaji da zama da kai, dole ne?
Zuwaira, dan Allah ki haƙuri. Maganan nan yin ta muke ba mu gama ta ba. Zuwaira, komai na rayuwar nan dan haƙuri ne, in aka bi shi haƙuri komai zai wuce. Abin nan ya riga ya taso, ya kike so a idan Allah dan Allah.
Kamar yaya nike son ayi? Kamar yaya nike son idan Allah dan Annabi ka gafara mun a hanya, ka matsa mun.
Zuwaira, dan Allah.
Wallahi na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ni na gaji da zama da kai, wallahi na tsane ka. Na tsane ka, dole ne? Ka zauna da amaryar taka. An kuka gidan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu.
Sannu.
Ina wuni?
Na wuni. Na gaji.
Alhamdulillah.
Da Allah haƙuri na zo na baka. Dan Allah ka yi haƙuri da duk abin da ya faru. Dan Allah ka yi haƙuri, rashin hankali ne kawai irin na yarinyar.
Ba damuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zuwaira, dan Allah ki dinga ƙara haƙuri. Ke musulma ce. Kin san ƙaddara mai kyau da mara kyau. Yadda da ita imani ne. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ba zan taɓa juya miki baya ba. Kuma darajarki da mutuncinki a idona ko ɗaya ba su zube ba. Dan Allah ki bani goyon baya. Ina ƙara jaddada miki alƙawari. Ba zan manta da ke ba, ba kuma zan yadda ke ba, kuma ba zan taɓa canjawa daga yanda nake ƙaunaki a cikin zuciyata. Kuma ina ƙara miki alƙawari da albishir na insha Allah zan iya ƙoƙari na na ga na kwatanta adalci a tsakaninku. Ba zan taɓa juya miki baya ba. Akwai kaya da na siyo miki sababbi, to na bar su a mota ne. Sai mu je motar yanzu sai mu shigo da su ciki, inda wanda bai miki ba sai a canjo. In kuma akwai wani abin da yake da buƙata ƙari sai a siyo miki insha Allah.
To, alhamdulillah, tunda Allah ya sa an samu fahimtar juna. To amma shawara ɗaya nake so in baka: idan ka yi auren nan, ka riƙe su hannu biyu kuma ka yi adalci a tsakaninsu. Saboda in ka saba haka, to ka saba umarnin Allah.
Gaskiya ne. Insha Allah Hajiya, zan iyakacin ƙoƙari na na ga na kamanta adalci daidai iyawata. Idan aka ce ba za a adalci ba, aikin ga lamari ya lalace kenan, gwara ma ai ba yi ƙarin auren ba.
To, Allah ya sa a yi asa'a, Allah kuma ya haɗa kawunan ku. Allah ya sa a yi asa'a kuma Allah ya sa albarka a ciki.
To amin. Ni dai fata na da ke Hajiya, do Allah do Annabi kada a manta da mu cikin addu'a, domin in babu addu'a lamarin nan akwai barazana a ciki gaskiya.
Addu'a in ana yin ta tsakanin ɗa da mahaifi, ai ba ma sai ka ce ai maka addu'a ba, kullum a cikin ta muke.
Alhamdulillah, na gode. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ikon ci gaba da kyautata miki daga nan har ƙarshen rayuwata.
Amin, na gode. Allah ya maka albarka.
Amin amin. Za a kawo kayan sha yanzu an jima insha Allah.
To shi kenan.
Kayan wasa insha Allah.